Yawwa, kuna ina Android users? Bara na baku wani sirri abin da iPhone ba ta yi. Da Allah kar ku bari masu iPhone su gani, dan yan uba ne. Idan suka gane shi kenan. Za ku ga mafi yawa irin masu amfani da Vivo haka tana yawan zuke muku caji, irin zazu ɗin nan, sharp sharp ta janye ma caji. So idan ka so ka rena wa me iPhone wa yau, kawai abin da zaka yi shine ka shiga cikin setting na wayar ka, sai ka nemo about, inda bayanan wayar ka suke. Na wani waya na zai iya bambanta da na wayar ka. Misali, kun gani yanzu na shigo. So idan ka shigo, zaka ga inda aka sa build number. Ni gashi nan. Zaka yi ta daddanna shi, zaka ga yana nuna maka wani rubutu a nan ƙasa, har sai ka ga ya nuno ma cewa ka sa security. Kana sa security wayar ka, shikenan ka buɗe option, wani setting da ake cewa developer options. Developer options wani babban setting ne a wayar Android wanda ake yin abubuwa da yawa da shi. So idan baka san abu a developer option baka ƙyale shi kawai a shawarce, kakka buɗe shi, saboda kar ka je ka buɗe wani abin ka yi turi da mai iPhone, ka tura mai abubuwa su zama virus a wayar shi. So duk abin da baka sani ba, kawai ka ƙyale shi. Yanzu misali, za ku ga gashi nan na shigo developer options. Kana shigowa, sai ka nemo inda aka sa demo mode. Za ku ga guri na an sa system demo mode kawai. Ok, so gashi nan za ku ga kawai sai ka danna shi, sai ka zo ka buɗe wannan abin, sannan ka ƙara buɗe na ƙasan shi. Za ku ga caji na can da yana 88, yanzu har ya cika ya zama 100. So yanzu a haka duk abin da zan yi da wayata, in dai ka buɗe wannan abin, cajin ka ba zai taɓa sauka daga 100% ba, har sai idan kai ka zo ka kulle wannan demo mode ɗin. Kana kullewa, ainihin cajin ka na gaskiya zai dawo. So amma idan har baka kulle shi ba, zaka iya ka ba mai iPhone waya ka ya ga yana ta yin abubuwa, yana ta yi, yana ta yi, kuma cajin ka ya ki sauka, shi kan cajin shi ya ta sauka. A Android ɗin kenan. Idan ya isa shi ya haka mana.